Saba bani.
Ba ƙarya bane.
Ka taimake ni yau ma waƙa zan buga a jini.
Ba ƙarya bane.
Da tallafin ka ne Allah har yara suka sani.
Ba ƙarya bane.
Haka ka kaddara mini yara da manya suka so ni.
Ba ƙarya bane.
Na yi tambarin waƙa, wasu sai su ce Aliyu ba ma ni bane.
A lamarin ka oga, kullum ƙara ɗaukaka kake, haske kake. Abdulhakim Aliyu Sani ɗan Galadiman mu na Jibiya. Mijin Amina masu wuyar karo, kana gaban su, ba ƙarya bane.
Da izinin ka ne Allah.
Abdulhakim Aliyu Sani, ko a bara shi ya zo ya fara ba mu wannan tallafi na azumi. Kuma kamar abin mamaki, bara ma 1 ga watan azumi ya zo ya kawo mu wannan tallafi na azumi. Wannan karan ma ya zo ya ƙara gwangwaje da abin nan, shi wannan kuɗin azumi. Kuma kusan kamar yadda ya bara, bana ya linka. To muna sa ran insha Allah haka za a ta ci gaba. Abin da ake ci gaba ƙwaryan roro. Bara ya zo ya ba da 3,000 3,000, wani ya zo ya ba da 5,000 5,000. Kaga muna sa ran in Allah ya kai mu baɗi 20,000 zai ba da, kuma 50,000. Wannan bawan Allah ba abin da za mu ce ne sai godiya. Mun gode ƙwarai, yanda ba muƙami gare ba a jam'iyyar nan, amma kusan duk shekara ya damu da 'yan jam'iyyar nan ƙwarai. Yana zowa ya je, ba mu sai inda yake horoto kayan shi ba, amma ya zo ya kula da jam'iyya, ya zo da mutanen jam'iyya da stakeholders, kai har da ma mutanen gari. Ana ta godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alheri. A madadin ciyaman Alhaji Nasiru Mustapha Ɗanyi da shugabannin jam'iyyar APC na Jibiya Local Government gaba ɗaya, kai har ma da executive ɗin gaba ɗaya, na muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode. Allah ya biya.
Na yi tambarin waƙa, wasu har su bani mota. A dinga marmarin baiti na har a ringa bita. Irin hakan yana mini daɗi in na buɗe data. Idan na kalli yadda ake ta yaban Aliyu na ta, ba ƙarfi ba ne.
A lamarin ka oga, kullum ƙara ɗaukaka kake, haske kake. Abdulhakim Aliyu Sani ɗan Galadiman mu na Jibiya. Mijin Amina masu wuyar karo, kana gaban su, ba ƙarya bane.
Yau kuma zan yi waƙar ɗan gado jinin sarauta.
Ba ƙarya bane.
Abdulhakim Aliyu canza.
Ya so ya zo wurin nan, to amma saboda azumi ya zo, ga siyasa ta taho, ayyukan sun yawa, don sakatare zuwa ya tsaya don ya samu masu taho da shi, kuma ya so ya taso ya taho saboda abinda aikin suke ma taimakon da yake ma mutane da mu kanmu wanda muka sani. Tsakani da Allah, shugaban karamar hukuma ya so ya zo wurin nan. Akwai tarurruka da aka yi mu kanmu can wanda mu muka shaida, wanda take yake ba shiryawa ya ba, wanda ya ma mutanen mu. Ko jiya yan Sea-Watch ɗin mu na Bugaje sai da suka bugo suka ƙara godiya ga abin da ya masu. Saboda haka shugaban ƙaramar hukuma ya ce a ƙara godiya ƙwarai da gaske kan shi abubuwan da yake ma mutane. Bare ga kuma azumi ya zo, wannan abubuwan da ya bada lada kaɗai ta ishe shi ga wannan abin da za a yi. Yau aka fara azumi, yau ya taimaki mutane, kuma shi ne na farko da ya zo ya fara ba mutane taimako a ƙaramar hukumar Jibiya. Ciyaman na ƙaramar hukuma ya ce a yi mai godiya, kuma in Allah da duk inda za a kai abubuwa na wanda ake suke yi da inda zai sa mai hannu, abubuwan su ƙara kaiwa, in Allah da zai sa. Muna fata Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya Wannan mata da aka taimaka ma yau farkon azumi, ya zo ya taimake su da abin da za a je gida a sa ga baki. A shugaban karamar hukuma ya ƙara, ya ce ƙara gode mashi ga abubuwan da ya zo yana yi a farkon azumin nan, wanda ba wanda ya, kamar yadda na faɗi can, ba wanda ya fara ba da wani abu a ƙaramar hukumar Jibiya a wannan azumi banda shi akan shi ne ya zo ya fara yin wannan abu.
A wannan wata mai albarka. To muna godiya ƙwarai da gaske. Shugaban ƙaramar hukuma ya ce a mai godiya ƙwarai da gaske da taimakon da yake mutane, kamar da yadda muka hidi a can da aka taimaki wa'annan mutane. Bari yanzu mata daman su ne uwayenmu, kuma su ne gaskiya a zaɓe. Daman ita jam'iyyar APC duk rabin 60% na abin da take, 70% mata ne ake mawa.